أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ya ku ‘yan uwa musulmai, na farko muna gode ma Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. Mun tabbatar mun shaida ba wani sarki abin bauta ma gaskiya kuma bayan Allah. Haka muka tabbatar annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzonsa ne. Ta haka muna neman tsiransa da amincinsa su tabbata ga manzon Allah da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda sun kabi gurabun surinta da wannan addini. Bayan haka ne, ya ku bayan Allah, ina muku sallama, sallama ta musulunci, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan dubun godiya, gashi nan Ubangijin Allah ya sake kawo mu a wani laruban inda muke kawo muku shirye-shiryenmu na karatun littafin nan wanda yake Kasida Ha'iya na Imam Hafiz Al-Hakami. Bayan wancan bakwai mun jarabtu da rashin lafiya, karatun laruban da karatun Lahadi ba mu iya mun kawo muku ba. Daga shi na Ubangijin Allah ya sa mun sake samun sauƙi, Allah ya taimake mu. Na biyu kuma muna ɗaukan wannan dama mu yi ma malaminmu Malam Abdul Nasir Dini Albani, shi ma baya da lafiya. Ubangijin Allah ya ba shi lafiya, ya sa ya zamo masa kafara ne. Sa'an nan na uku shi ne muke ɗaukan, za mu ɗauki wannan dama, ya ku bayin Allah, mu sanar da ku ɗan uwanmu ko kuwa jika yake gare ni, ɗan babanmu Alhaji Salu Mai Kankan, wanda ke kawo mana shirye-shirye da ya matake Rasulun Amin. Wannan jika nawa sai karan jiya ya ɗora wani bidiyo. Wannan bidiyon nan akwai tausayi ƙwarai. Wata mace da take cikin ɗaki, ƙafafuwa biyu duka yana rubewa. To ya ku bayin Allah, ku yi ƙoƙari ku neme shi, ku taimaka a samu a taimaka ma wannan bauyan Allah. Ƙarshen sanarwarmu shine za ku ga mun aiko muku sabon shirye-shirye da yake za mu rinka kawo muku kowane ranar Lahadi da safe, don wannan mun ga matsala ne wanda yake yana bukatan malumma da almajirai mu rinka bayani ma mutane a kai. Mun mishi take a cikin Turanci "Rekindling Your Marriage" ko kuwa "Rekindling Your Relationship". Wato wannan shiri da za mu kawo muku saboda ɗan uwayenmu waɗanda yake ba ɗan zango ba ne ko ba su jin Hausa, za mu yi ƙoƙarinmu mu zo muku da shi a cikin Turanci. Wannan shiri kuma za mu yi ne saboda kowa da mazanmu da matanmu, kowa ya iya ya faɗi abin da yake yana damun shi a cikin auren shi, shi ma ya ji ko ya samu waton sauƙin zuciya ko ta samu sauƙin zuciya in Allah ya yarda. Za mu yi ƙoƙari mu kawo da ayoyi da hadisai da kuma mu haɗa shi kuma da rayuwa na duniya. In ya so mu yi ƙoƙari muna zuwa muku da shi kowane ran Lahadi ƙarfe 10 da safe a lokacin ƙasar Amerika nan ga, in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Ya ku bayin Allah, ga mu nan mun sake dawowa da Kasida Ha'iya, inda wancan karatunmu malam ya tsaya da mu, mun tsaya inda malam ke cewa: "A ya talibar duniyar da ni a tajahidan alatlubi siwaha innaha la wafa laha." Yace: "Fakam qad ra'ayna min harisin wa mushfiqin alaiha falam yadhfar biha an yanalaha." A yau malam zai tashi muna inda yake cewa: "Laqad jaa fi ayil hadid wa Yunus, laqad jaa fi ayil hadid wa Yunus, wa fil Kahfi idahun bi darbi misaliha, wa fi Ali Imran wa surati Fatir, wa fi Ghafir qad jaa tibyanu haliha, wa fi surati qad jaa tibyanu haliha, wa fi surati al-Ahqaf a'zamu wa'izin, wa kam min hadithin mujibin li'tizaliha." Wannan shine abin da malam zai tashi da mu a kai yau. Za mu maimaita saboda masu sauraron mu. Inda malam zai tashi: "Laqad jaa fi ayil hadidi wa Yunusin wa fil Kahfi idahun bi darbi misaliha wa fi Ali Imrana wa surati Fatirin وفي غافر قد جاء تبيان حالها، وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ، وكم من حديث موجب لاعتزالها. To wannan shine inda malam zai tashi da karatunmu a yau, ko inda za mu tashi a cikin littafin Malam Imam Al-Hakami. A wannan baitituka da malamin ga ya tsara, yana jawo hankalin ni da kai, ya kai mai saurare, mu gane cewa duk abin da malam ya faɗi muna sun ka gabata, ba wai ya faɗi ne a son zuciyansa ko kuwa shi yadda yake ganin duniya kenan ba. A'a, yanzu malam na son ya gwada maka duk abin da ya faɗi gaba abu ne da yake ya dace da yadda Qur'ani ya zo da ita. To, lokacin da malam ya ce laqad ja'a fi ayil hadid, ma'ana ya zo ayil hadid, ma'ana fi ayatul hadid, ya zo a cikin suratul hadid, ko aya ce a cikin suratul hadid. Ayan kuma ita ce aya na 20, inda Allah ke cewa ilamu, ku sani ya ku bayin Allah, innamal hayatud duniya, kun ga rayuwar wannan duniya, la'ibun, wasanni ne, wa lahawun, da kuma shagala ne ga barin mai da hankali ga Allah, wa zinatun, da kuma ƙawa ne ko kuwa ado ne, wa tafakhurun bainakum, hakanan kuma duniyan ga wuri ne abin fariya tsakaninku. Ni da kai muna fariya, kana da abu kaza, ina son a ce da ni ke da shi, ko ina da wanda ya fi naka. Malam ya ce wa takathurun fil amwali wal aulad, da kuma gatsa na wadata. Ina son gwada na fi ka kuɗi, ceki na fi naka girma. Wal auladi, hakanan kuma abin fariya ne, abin gatsa ne tsakaninmu cewa na fi ka ɗiya, ko kuwa ka fi ni ɗiya, ko ɗiyoyinki nawa, na fi ki ɗiyoyi. To malam ya ce in baka sani ba, to duniyan kamasali ghaisin, kaman hadari ne da ke kwarara, a ajabal kuffara nabatuhu, da aka yi hadari ya zuba akan gonan masu gona da yake sun yi shuki, da sun ka zo da ruwan ya shiga ƙasa, ya ca, wato ya garwayu da abin da an ka shuka da ƙasan suka cakuɗe, sai abin da an ka shuka ya tsiro. A ajabal kuffara nabatuhu. Kuffara nan ga ba ana nufin kafirai bane, ana nufin manoma. Da manoma sun ka zo sun ka iske abin da sun ka shuka ya tsiro, ya yi ban sha'awa, sai suka ji sha'awa kuma har suka yi mamaki. Summa yahiju, sa'annan kuma wato ya kyankyashe abin da sun ka shukan, sai gashi nan ya fito ya faffashe. Sun shuka gujiya ɗaya ne, gashi nan ya fito ya yi gujiyan, ya kyankyashe gujiya da yawa. Ko kuwa lemu ne suka shuka ɗaya, ƙwaya ɗaya, amma gashi nan yanzu ya zo ya tashi ya zama babban itace, ga lemu daban-daban sun kyankyashe a cikin wannan abin da yake aka shuka, saboda hadarin da Ubangijin Allah ya sauko. To dole ne kuwa ya ba mai noma wato sha'awa. Fatarahu musfarran, bayan sun ga abin da ke da ban sha'awa, sun ji daɗi, ga gonansu ya shuko. A can ana nan, ana nan, ana nan, fatarahu, sai ka zo ka sake ganin shi musfarran, ya soma dawowa, ya zamo, yana soma zamo wato ruwan ɗorawa, ma'ana yellow kenan. Ma'ana tun yana green, to abinci na kai kenan. Idan zai soma watsewa, sai kaga ganyen da itacen sun soma bushewa, suna zamo, ya fara zama kamar yellow yellow. Thumma yakunu hutaman, bayan ya zamo daga green ya zo ya zamo yellow, sannan ya zo ya zama busasshen ganye ko busasshen itace. To shine Ubangijin Allah ke gaya mana, wa fil akhirati azabun shadidun, a tashin alkiyama akwai azaba mai tsanani ga waɗanda sun ka ƙi bin Allah, sun ka sa duniya gaba. Wa maghfiratun min Allah wa ridwanun, haka nan kuma akwai gafara daga wurin Ubangijin Allah da kuma yadda daga wurin Ubangijin Allah ga waɗanda sun ka guji duniya, sun kai ma Allah biyayya. Wa mal hayatud dunya, Allah ce ka sani ya kai bawan Allah, ya ke bawan Allah, duniyan ga ba komai bane illa mata'ul ghurur, sai dai jin daɗi ne mai ruɗarwa. Allahu akbar. In ji Allah ke maganan ga, ya kai bawan Allah, wanda ya yi ka, wanda ya yi ni, wanda ya yi ki, wanda ya yi duniyan da duk abin da muke samu ciki, ya ce to in ba ku san duniya ba, Wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba komai ba ne illa mata'ul ghurur, sai dai wato jin daɗi ne kaɗan, kuma gurur jin daɗin ita kanta mai ruɗarwa, abin ruɗarwa ne. Ma'ana ta bari, ya bari kana jin daɗinsa kafin ka farga ya ruɗe ka, in ji Ubangijin Allah tabaraka wa ta'ala. To shine abin da malam ke nufi, laqad ja'a fi ayil hadid. Malam ya ce wa Yunusin, haka nan kuma zo cikin suratu Yunus, ko kuwa aya ce a cikin suratu Yunus, ita ce aya mai lamba 24, inda Allah ke, abin da malam ke nufi, inda Allah ke cewa innama masalul hayatid dunya, ya ce kun ga innama, ku sani fa, kwatankwacin rayuwar duniyan ga da muke ciki, kama'in anzalnahu minas sama, kaman hadari ne da muka kwararo daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai da ruwan ya zubo cikin gonakinmu inda muka yi shuki, sai ruwan da tsiron da muka shuka da ƙasan sun ka cakuɗu, sun ka garwaya. Nabatul ard, tsiron da an ka tsira cikin ƙasa kenan. Bayan ya cakudu, ya gaurayu da ruwan da ƙasan da abin da an ka shukan, sai ya tsiro daga mai mimma ya'kulun nasu wal an'am, idan yana daga cikin abin da yake da mutane da dabbobi duka suke ci, abincinmu kenan. Idan ya tsiro, lemu, gwanda, wato komi abin da yake za mu samu mutum ka ci, shi ka ga ya tsiro maka. Dabba kuma shi ma ganye, haƙi su shuko, shi ma ya samu ya ci. Hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha, har lokacin da ya kai ƙasa ta riƙe wato zinariyanta da kuma ƙawanta da duk wani amfani da ke cikinta, ta zo ta soma tana wato ta riƙe, wa zayyanat, kuma ta ƙawata ma ni da kai duniyan. Ya kai bawan Allah, ka shigo gonanka, gashi nan komi na nan. In kana tafiya cikin mota, ka duba gefe da gefenka, kaga ga itace, ga filawa daban-daban daban sun shuko, an shuka, sun tsiro akan titi, abin ban sha'awa. Wa dhanna ahluha, to da 'yan masu iko suka shigo suka iske ga gonansu gashi nan ya tsiro, abin ban sha'awa, sai mutane suka yi tsammanin annahum qadiruna alaiha, su suke da ikonsa. Ai ni na yi shukin, ni na shuka tsiro, ni na shuka wato abin kwayan, wato kwayan gwanda na shuka, ko lemu ne, ko kuwa kwadu ne, ni na shuka. Tunda kuwa ya tsiro, ai ni ke da ikonsa. Allahu akbar. Ni zan iya in girbe, in je kuma in kawo mota a sa ciki, a je a sayar. In ji Ubangijin Allah, wai a lokacin da mutane suke ga samu natsuwa cewa suke da ikonta, Allah wai ataha amruna lailan aw nahar. Allah wai shikenan karam sai umarninmu ta zo mata, ko da dare ne ko kuwa a safiya. Ga komi ya shuko kama, ya yi kyau, ya tsiro, ka ce gobe da safe ka zo ka girbe, ka je ka sayar. Cikin daren sai Ubangijin Allah ya sauko da ambaliya, Ubangijin Allah ya sauko da iska, Ubangijin Allah ya sauko da wuta, su zo su ƙona gona. In ma da dare ne, aw naharan, ko kuwa da safe, kana hanya zuwa za a tarbe ka da ai gonanka ya kama wuta, ko kuwa kana hanya za ka koma saboda ana bala'in hadari, ana ambaliya. Kafin ka zo ka duba, Ubangijin Allah wai waja'alnaha hasidan, sai mu sanya ta ta zamo girbabba. Kaman a ce sai filin ya koma ya zamo kaman a ce fili ne wanda yake an yi shuki, shukin ya tsira, an ka girbe, an ka kuma sake kawo katafila ya zo ya yi level wurin don a sake shuka wani abu daban. Allah wai to sai mu sanya filin ƙasan ta zamo kaman haka nan kuma, kaman hasidan, kaman ƙasa da yake an girbe ta baki ɗaya. Ka'an lam taghna bil ams, sai ta zamo kaman wanda yake jiya bata wadatu ba. Kaman ba ita ne inda jiya jiyan ga gwanda, ga apple, ga kwadu, ga lemu, komi ya tsiro ciki abin ban sha'awa ba. Allah wai ka'an lam taghna bil ams, kaman ba ita ne jiya ta wadatu da komai abin take so ba. Allahu akbar. Kazalika, in ji Ubangijin Allah ya ce, haka nan ne nufassilul ayati, muke rarraba, muke muku bayani dilla dilla ayoyinmu, liqaumin yatafakkarun, amma ga waɗanda yake mutane masu tunani sosai. Wannan kenan. Sai malam ya ci gaba cikin baitin shi ya ce, wa fil kahfi, haka nan kuma a cikin suratul kahfi, abin da yake faɗi muna gaba, ya ce ba yana faɗin ra'ayinsa ba ne, Wa fil kahfi, a cikin suratul Kahfi, aya mai lamba 45, inda Allah ke cewa, wadrib lahum masalal hayatid dunya. Manzo Allah, ka buga musu misali kwatancin rayuwar duniya. Allah ya ce, kama'in, kaman ruwa ne wato daga sama, anzalnahu minas sama'i, mun ka kwararo daga sama, fakhtalata bihi nabatul ard, sai wato da ruwan da abin da tsiron da an ka shuka da ƙasan da lakan duka suka cakudu, suka garwayu. Fa asbaha hashiman, shikenan bayan sun garwayu, abin da ake buƙata ya tsiro, an girbe, san ko kuwa kafin a girbe, fa asbaha hashiman, shikenan karam, sai gashi nan ambaliya ya zo ya ƙona, imma na wuta ne ko na ruwa ne ko na iska ne, ya zo ya share kaman ka rantse wato wurin, kaman wato hashiman, kaman busasshen wato ganye. Tazruhu riyah, wanda take iska na watsi da ita. Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, ku duba yadda Ubangijin Allah yake muku wannan bayani dilla-dilla. Ubangijin Allah yake muku wanga bayani dilla-dilla. Kamar mutum gonanka yadda ka shuka, kana jiran ka zo ka girbe, ka wayi gari shikenan, fa asbaha hashiman tazruhu riyah, ta zama abin da ka shuka ya zo ya zama kaman busasshiyan ganye, kaman ganye wanda yake ya bushe, iska kuma na iya ɗauke shi daga nan ya jefa nan, ya kwashe ya zuba can, kaman shara, kaman takarda wanda yake ya bushe, in ji Ubangijin Allah. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ubangijin Allah shine mai iko akan komi. Ya ku bayin Allah, idan muka mai da hankalinmu kan ayoyi guda uku da malam ya karanta ga na Suratul Hadid da kuma Suratul Yunus da na Kahfi, ayoyi guda ukun ga, da mun mai da hankalinmu, to wannan shine abin da Asanti ke ce ma kasakuwa. Maganan da Ubangijin Allah ke faɗi yake misali da Turawa ke ce mishi parables. Kana ganin kamar ni da kai da nake magana da kake ji na, ya ta maka kamar Ubangijin Allah yana misali ne da gona, yana misali da itacuna, yana misali da kaza ka zinariya da auren duniya. A'a, inda mun mai da hankalinmu, Ubangijin Allah da ni da kai, da ni da ke yake magana. Misalan da Allah ke bayarwa ga misalai ne na ni da kai, na ni da ke. Shine me? Da farko, ɗigon maniyin ubana da ubanka da ubanki shine ya zuba cikin mahaifan iyayenmu. Farko kenan. An ka zo an ka haife mu muna jarirai. An ka zo an ka haife mu, mun ka zo har mun ka soma tafiya. Har mun ka zo mun ka zama wato yara. Mun ka zo mun ka zama samaruna da budurwa. Mun ka zo mun ka je wato muka je makaranta. Mun ka zo muka gama makarantar, mun ka samu aiki. Wurin aikin mun ka zo muka zama mu ne supervisor. Supervisor muka zo mu ne manager. Muka zo muka zama mu ne district manager. Muka zo muka zama mu ne regional ko kuwa state manager. Har muka zo muka sayi shares ko franchise cikin kamfanin da muke aiki. Muka zo cikin kamfanin muna da 60%. Har muka zo muka soma tunanin cewa kai, yanzu fa na yi arzikin ma da zan sayi shares ɗin kamfanin baki ɗaya. Ni kaɗai na iya sai kamfanin baki ɗaya. Kana wannan tunani karam, sai mala'ikan mutuwa zai ɗauke ka. Allahu akbar. Wannan shine maganganun da kuka ga ayoyin ga guda uku suke muna. Da ni da kai Allah yake. Ka yi wanga tunani, shikenan a wayi gari mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauke ka, ya rusa maka waɗanga shirye-shiryen ka duka. Ya ku bayin Allah, Allah ya sa mu dace. Allah taimake mu. Sa'an nan ya ce, idahun bi darbi misaliha. Ya ce a cikin wannan ayoyin da nake gaya muku, muka karanto muku guda ukun ga, sai malam ya ce akwai idahun ay tawdihun, wato sun isa bi darbi misaliha, sun isa buga maka misali, misalai kuma da suke ƙarara ne walihan. Wa'anga ayoyi guda uku sun isa su buga maka misali Sun isa a buga misali da su, misalai kuma waɗanda suke masu fahimtarwa, masu ƙayatarwa, clear, idahun ke mana tawdih kenan. Baka neman ka wahala. Misali da muke buga muku ga, ya ku bayin Allah, ba wahala ciki. Kowannenmu ya kamata ka fahimci wannan misalai da yake mun buga. Ya ku bayin Allah, saboda Ubangijin Allah yana ce muna, wa tilkal amsal, wancanan ka fa misalai kenan, nadribuha linnas, da yake muke bugawa ma mutane, wa ma yaqiluha illa alalimun. Idan ko muka buga misali, ba masu fahimtar misalanmu sai dai malumma masu ilimi. Ashe yasa ake son ka je ka tambaye malumma, ka tambaye masu ilimi abin da baka gane ba, ke su maka bayani. Wannan shine abin da ya kamata mu duka mu rinka yi, kamar yadda malam Ubangijin Allah ya faɗi. Sa'an a cikin faɗinsa, wa fi Ali Imrana, haka nan kuma cikin Ali Imran, shine faɗin Ubangijin Allah cikin suratul Ali Imran aya 185. Allah ya ce, wa mal hayatud dunya, rayuwar duniyan ga ba komai ba ne illa mata'ul gurur, sai dai jin daɗi ne mai ruɗarwa. Ya bar ka ji daɗi har ka shagala, kafin ka farga ya ruɗe ka. Sa'an nan ya ce wa surati Fatirin, haka nan kuma cikin suratu Fatir aya na 5 kenan malam ke nufi, inda Allah ke cewa, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, alƙawari fa da Ubangijin Allah yayi ma wanda ya masa biyayya ya bashi aljanna, wanda ya saba masa ya mishi azaba, haqqun, gaskiya ne fa. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, dangane ga haka nan kar ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kada ku yadda shaiɗan, namiji na aljani ne ko na mutum ne, mai ruɗarwa ya ruɗe ku. Allahu akbar. Shine abin da malam ke nufi wa surati Fatir. Sa'annan da malam ya ce wa fi suratul Ahqaf, haka nan kuma cikin suratul Ahqaf, malam na nufi aya mai lamba 35 a cikin suratul Ahqaf, shine malam ya ce a'zamu wa'izin, akwai wa'azi ciki, wa'azi mai girman gaske. Shine Ubangijin Allah, inda Allah ke cewa manzon Allah, kakkai gaugawa, ya kai mai wa'azi, in kana wa'azi ba a ji, kakka damu har ka soma tsine musu, ka yi haƙuri. Allah ya ce akwai wani rana, yawma yarawna ma yu'adun, ranar da za su ga abin da Ubangijin Allah ya musu alƙawari na wanda ya saba masa zai masa azaba. A wannan ranan, ka'annahum, za su zamo suna tunanin cewa lam yalbathu illa sa'atan min nahar. A ranar ne za su rinka tunani kamar kai, duk rayuwar da suka yi duniya, shekara 50, shekara 60, shekara 100, 110 da suka yi, wallahi ranar za su ga kamar abin zai musu kamar walƙiya, kamar mafalki, zai musu kamar sa'a ɗaya kawai suka yi, kamar minti ɗaya ko kuwa awa ɗaya suka yi a cikin rayuwa. Allahu akbar. Ya kai bawan Allah, ya kai bawan Allah, Allah ke faɗin ga fa. Ranan fa Allah ya ce ka ƙyale su. A koran ne ka za su ga waton kiyama ya tashi gaba ɗaya. Sun shirya za su tafi aiki, gaba ɗaya kiyama ya tashi. A tsare su gaban Ubangijin Allah. Su ce kai, ya abin kamar walƙiya ne, kamar kwana ɗaya suka yi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce balagun, wannan saƙo kenan fa, wanda yake annabi naka ne kawai ka isar, wama alar rasul illa al-balagh. Ya kai annabi, naka bai wuci sanarwa ba, kuma ka sanar. Kuma ku da kuke tsaye gabana ni Allah yau, manzo na bai sanar muku ba? Su ce na'am, an sanar muna. Sai Allah ya ce fa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. To su waye za halakar, su waye za su sha azaba, za sa cikin wuta a ƙona in ba fasikai ba? Allah ka kiyaye mu gabarin zamo cikin wa'anga mutane. Ya ku bayin Allah, wannan aya da malam ke cewa fi suratul Ahqaf a'zamu wa'izin, wanga aya yana farkar da ni da kai, ya kai bawan Allah. Akwai wani rana wanda yake da ni da kai za mu tsaya gaban Ubangijin Allah, har ma a tambaye mu, kam labistum, ku kwanuka nawa ma kuka yi? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Ah, kai, mun ji abin kaman bacci muka kwanta jiya da dare har gari ya waye. Haka muka ga rayuwar duniya. Allahu akbar. Bayan mutum ka yi shekara 50, ka yi shekara 30, ka yi shekara 100, Amma ya maka kaman minti 1 kai. Ba ku bai mu ji tsoron Allah, ba ku bai mu yi wanga tunani ya tsare mu, wato ya kiyaye mu har mu zo mu karkata mu ƙi bin Ubangijin Allah. Ya ku bayin Allah, Allah ka sa mu dace. A ƙarshe sai malam ya ce, wa kam min hadisin mujibin li'tizaliha. Malam ya ce, to kai mai sauraren mu, so nawa ne min hadisin, hadisan manzon Allah sallam, mujibin li'tizaliha, ya ishe ka abin mamaki, ya ishe ka ka firgita da cewa li'tizaliha, da ka tsance riganka, ka fidda riganka ka ba duniyan, ka rabu da duniyan. Hadisai nawa? Ba su da iyaka. Hadisan manzon Allah sun fi kam. Misali, hadisin da manzon Allah yake cewa, mali walid duniya, me ya haɗa ni da duniya? Ni ba ni ba duniya. Innama ana karakibin, ni a matsayina manzon Allah kaman wato wanda ke tafiya ne yake haye ga wani dabba, da ya kai wani unguwa ana bala'in rana, shi kuma gashi nan ya gaji ya wahala ga ƙishin ruwa. Istazalla tahta shajaratin, sai ya sa'atan min nahar, sai ya ga wani itace ga inuwa, sai ya sauka abin hawansa, ya je ƙarƙashin itacen ya kwanta, ya ɗan sha iska, ya ɗan sha inuwa, sannan thumma raha wa tarakaha. Allahu akbar. In ji annabi Muhammad ke wanga magana fa. Ya ce ni manzo Allah yadda nake ganin duniya, ba ni ba duniya. Sai ce bayan na zamna na huta kaman sa'a ɗaya, summa raha wa tarakaha, shi ya ɗauki kayan shi, ya ɗauki abin hawansa, ya kuma hau, ya wuce, ya tafi, ya bar itacen da inuwanta wurin. Allahu akbar. To haka duniyan ga yake. Haka manzo Allah kuma ya ce, inna, a cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, ya ce inna mimma akhafu alaikum, ya ku masu sauraren mu, ya ku bayin Allah musulmai, annabi ya ce a cikin abin da yake tsoro muna, min ba'di, bayansa, shine ma yuftah alaikum, abin da za a zo a buɗe muku, a muku wadata, a baku ilimi, a baku arziki, a baku matsayi, a baku komai kuke so. Min zaharatid duniya, na daga ƙawa da abin adon duniya, da abin fariya, abin jin daɗin duniya. Allah ya zo ya baku komai kuke so, ya ku al'umma na. Wa zinatuha, sa'an nan kuma da kuma abin ƙawan duniya, abin adon duniya. Abin da manzon Allah ya ce shi ya fi tsoro muna kenan. Allah ya zo ya ba mu wa'anga ababa duka baki ɗaya, mu same su sauƙi, in ya so mu zo mu hallaka, in ji annabi Muhammad. To ya kai Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah, annabi Muhammad kayi gaskiya. Gashi nan Ubangijin Allah, musulmai abin da muke so Allah na ba mu, maimakon mu yi ma Allah biyayya, butulcewa muke yi ma Ubangijin Allah. Ya ku bayin Allah, a nan a ƙarshen maganar mu zan falkar da ku, ya ku bayin Allah. A shekaran jiya kan Vision FM, ku saurari abin da wani bawan Allah, wani yaro ƙarami mai shekara 30 da wani abu, wai ya je ya amshi maganin kuɗi daga Benin, ya samo wannan turu, suka kawo turun suka ajiye. A wuyan turun nan akwai padlock, padlock, padlock sun kusa wurin 50 ko 100. An ka tambaye shi, padlock ga fa? Ya ce wannan padlock, duk wata yariya da na kwana da ita, ita da haihuwa ya ƙare. Suka tambaye shi, to wani irin yara kake kwana da su? Ya ce yara da suke ɗiya ne, wanda yake virgin, wanda suke wani namiji bai taɓa taɓa su ba, da su ne yake kwana da su. Aka tambaye shi, to cikin bakwai kana kwana da nawa? Ya ce a cikin bakwai kafin Juma'a ya kamata a taƙaice in kwana da yara virgin 30. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka tambaye shi, ka yi wannan zuwa shekara nawa? Ya ce na yi wannan yau shekara 4 kenan. Da suka yi calculation, yaran mata virgin da ya kwana da su yana yawo gari gari, unguwa unguwa, da an ka lissafa an samu yara 5,400 da wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai in ya kwana da su yana ba su miliyon 200, 200 million. Kowane yariya ya kwana da ita sai ya bata. In ya kwana da wannan sai ya bata. Ya ce musu wai idan ya shiga yariyar da take virgin, idan ya ɓarka ta, jininta da ke zuban nan shi yana gani, da yake shi ke boka, shi ne shi ya ci maganin, yana ganin turun aljanin na zuwa yana sharewa, yana ɗiban jinin. To wannan jinin nan kafin ya ƙare zina da ita, ya je cikin ɗaki inda turunsa yake, Turin ya yi masa aman kuɗi. Ya ku bayin Allah, duniya kenan. Hisa ya ku ɗiyanmu, ku sa hankali, ku kiyaye kanku, ku kama kanku, ku ji tsoron Allah, ku riƙa Allah har Ubangijin Allah ya kai lokacin da zai muku baiwa. Wannan ku duba irin ɓarnan da ya ma yaran mutane, wanda yake ina aka san inda za a gansu. Ya ce jinin nan da jinin ake aiki a ɓata mahaifansu, a ƙulle mahaifan. Kisa duk wata yara da kwana da ita duka makullinta kenan. Akwai su da yawa suna gida, 5,000 da wani abu, yara ƙanana wanda yake ya ɓata su kuma ya ba su wannan kuɗi. Ya ku iyaye, Allah ya sa mu dace, Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu, Allah ya kare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.